Daga cikin shirya manzon Allah kuma shirya salafus salih shine idan watan Ramadan ya zo, suna cirewa kansu dukkan wata ɗawainiya. Allahu akbar! Akwai wani bawan Allah na haɗu shi rana a kasuwa, ya ce shi in Ramadan ya kafin Ramadan yake yi cefane, ya komai ya komai, da watan azumi yake sai dakatar da sana'a. To kaga shi yana da ƙarfin ya haka kenan, sai ya tarkata ya dare kuma wajen bauta Allah maɗaukakin sarki. To salaf suna yin haka, sukan ware kansu su ba watan Ramadan dama, ya zama damar ta Ramadan ne, sai su duƙufa akan karatun Alƙur'ani. Cikinsu akwai wanda duk sati sai ya sauke, akwai wanda kuma kwana 5, akwai mai kwana 3, akwai wanda ke saukewa kullum zai sauke sau ɗaya, akwai wanda ya sauke Ƙur'ani kullum sau biyu. Da haka daga cikin aka rawaito Imamu Shafi'i, Allah ƙara masa yadda, duk wata Ramadan sai ya sauka guda 60. Al-Imamu Bukhari duk wata Ramadan sai ya sauka sau 30. La haula wala quwwata illa billah. Aina nahnu min haula? Ina mu, ina wa'annan mutane? Ya ku 'yan salafiya, kun ji salafus salih na gari. Yan uwana musulmi, wallahi madagi, wallahi dama ce. Kaga wayannan mutanen irin su Ahmad bin Hanbali, irin su Imam Shafi, kai Usman bin Affan ma dan aljanna, amma duk wata sai ya sauke so 30 Ramadan ya kama. Kuma kira'a ce ake yi, kira'a bi tadabbur da komai da komai da ake buƙata. Da haka ya kai dan uwa musulmi, kai ƙoƙari ka ci gajiya na Alqur'ani a wannan wata, ka bashi lokaci. Akalla wani zurf nasa ba zai bashi dama ba lokaci da yawa ba, amma akalla ka ba Qur'ani ko da awa 2 a wannan wata din. Da safe ka ba da awa 1, da dare ka ba da awa 1, ai ka samu rabanka. Kaka ce ni ban sauke Qur'ani ba, ban haddace ba. Abinda Allah ya baka, izo 5 ne, izo 10, izo 20 ne, ita maimaita shi ma Qur'ani. Kowace aya Qur'ani sunanta Qur'ani. Da haka abin nan da Allah ya baka, dage akai kai ta karantawa, ya kai dan uwana musulmi. Al-Imamu Zuhri, magabata irin su Imam Malik, irin su Imam Zuhri da sauran malamai su Ahmad bin Hanbali, idan aka ce wata Ramadan ya tsaya, sukan haƙura da majalisin da suke yi, suna karantar da hadisan manzon Allah, sukan zauna da malamai suna tattauna. Amma Ramadan ya zo fa, sai a kulle wannan darasin gaba ɗaya. Ba za ka ji qala haddasana, qala akhbarana ba, ko qala qala ba, wannan magana, sai su duƙufa wajen karatun Alƙur'ani. Wasu ma kamar suna kyaman mutane ne, da ya zo da ya koma gida sai dai gan shi a lungun masallaci yana ta karatun Alƙur'ani. Wannan fa su ne magabata da ake fatan mu yi koyi da su ƙwarai da gaskiya, uwa musulmi. Sannan ya ku ƴan uwa musulmi, karatun da suke ba in karatun da muke ba ne yanzu a cikin tahajjudi ko kuma tahajjudi ake abin nan, sai ga wai akwai wani karatu na sallar qiyamul Ramadan, akwai kuma karatu na normal da ake. Wannan kuskure ne. Salaf in suna karatun Qur'ani suna yin sa ne da tadabbur, ƙoƙarin fahimta, halarto da ma'anoninsa da kuma tsakuro manya-manyan gwalagwalai cikin Alƙur'ani din. Haka suke karantawa a cikin sallah, ba cikin sallah ba, da Ramadan, ba da Ramadan ba, haka suke wannan karatu, suna ƙoƙarin su gano me ma'anar bi tadabbur wa tafahum da kuma ta'aqqul. Da haka sai mun sa ido sosai wajen karatunmu. Da haka za ga cewa idan suna karatun Alƙur'ani, za ka same suna kuka saboda tasiri da Alƙur'ani, za ka same su da ƙarin natsuwa, wanda wasu in sun fito ma, kai da ka kalla mutum za ka ce kai, wannan babu shakka ya samu canji a cikin rayuwarsa a wannan wata. Da haka mu kiyaye wa'annan karatu da ake na zuƙu na far ai maza a sauke ko kuma far abin nan. Wallahi tallahi ba karanta wa manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallama, kuma ba da dace ba. Akan haka muke ba da shawara da nasiha ga 'yan uwa musulmi. Kai mai wa baka iya tafsiri ba, ba ka iya larabci ba, ba za ka iya karanta tafsiri ko kuma ka karatu da tadabbur ba, ga majalis na karatun Qur'ani ana da azumi. Duk inda ka je anguwannin mu dai ƙasar Hausa, musamman mu dai a nan Zaria na sani, zaka samu duk lungu akwai wani malami cikin bayin Allah ya zauna na karanta da tafsirin Alqur'ani mai girma. Kai wani majalisin kake zuwa? Na majalisin tafsiri na angoku ko na wace anguwa? Wanne malami kai da shi kana zuwa kana koyo tafsiri ko ka ji abin da ake faɗa na hukunce-hukuncen tafsiri da fasar karatu zancen Allah madaukakin sarki? Da haka ina baka shawara, kar ka bari lokaci ya ƙware maka, kai hanzari ka je ka ringa halartar karatun tafsiri. Allah sa mu dace.